Sunana Abubakar Abdullahi Modibo. Babana ne ya gaya min Ingausa, akan Ingausa, ya ce min zai sa ni, na ce mai to ya sa ni. Shi ne ya sa ni. Ranar farko da muka fara zuwa Ingausa, an mana graphic design, mun haɗa umbrella, mun haɗa ID card da kuma mun haɗa certificate. To, amfanin ID card ɗin da muka zana shine a ofis ana maƙalawa ko a aljihu ko a wuya haka, in ka shiga dan an san kai kana aiki a ofis ɗin. In baka zo da shi kuma za a ce ka koma gida ka nema ko ka yi sabo. Sai mun yi robotics, mun haɗa game, mun yi abubuwa dai da yawa. Mun yi creativity, mun haɗa gida, an koya mana yadda za mu yi solving Rubik's Cube. Abacus an nuna mana yadda za mu yi counting da shi, shi ake amfani a da. Wanda na fi so?
Eh.
In basic electronics.
To me yasa ka fi son basic electronics?
Shi dan wiring ne, kuma ina son wiring haka da kuma gyaran kwamfuta haka da wasu abubuwa.
Ni sunana Hasina Bashir. Na ji magana Ingausa ne a gidan rediyo, shine ma maman magana ina son in zo, ta ce to shikenan zan zo. Ta biya min kuɗi na zo na fara yi. Mun koya graphic design, coding, electronics da kuma creativity. Gaskiya ni da na fi son graphic design saboda irin ya fi shiga ran mutum, ka fi jin daɗin shi. Zan iya yin ID card, certificate da kuma umbrella.
Assalamu alaikum, ni sunana Minatu Ismail, abokin babanmu ne ya faɗa mai, kuma babanmu ya riga ya ji a rediyo, shine ya ce zai samu da ni da yayata in an yi hutu. Na koyi graphic design, basic electronic, coding da dai sauran abubuwa da yawa. Gaskiya na fi iya graphic design, saboda dama tun asali a gida ana koya min graphic design. Yanzu a nan kuma makarantar na ƙara koya.
Sunana Halima Ashir. Gaskiya a lokacin da na fara jin, na ji makarantar nan sosai, ina ganin shi a YouTube, a waya, wani sa'in kuma a TV, a rediyo. Sannan kuma gaskiya tun asali mai gurin nan abokin babana ne, to haka sai abin ya ji hankali na, sai na ce wa babana ina so a sani a wannan makaranta. Na koyi abubuwa da yawa gaskiya, kamar su graphic design, basic electronics, creativity and innovation da dai abubuwa sosai. Gaskiya na fiye graphic design saboda daman tun farko ina son irin creativity haka, haɗa wani abu da ya shafi design ko zane-zane ko decoration haka, dama ina son haka sosai.
STEM Education wani gamayyar tsarin koyarwa ne da manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba suke amfani da shi a makarantunsu, wato Science, Technology, Engineering, the Arts and Mathematics. Bisa la'akari da sauyin zamani da buƙatun mutane da kuma da ilimin kimiyya da fasaha ke jagorantar magance matsalolin al'umma a wannan zamanin, ya sa cibiyar horar da sana'o'in kimiyya da fasaha da ya fice a tsakanin tsara a arewacin Najeriya wajen bunƙasa fasahar zamani da koyar da sana'o'in dogaro da kai, wato Ingausa Global Tech Hub, ta zo da wani sabon tsari na koyar da fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha da nagartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa a gagarbadan shirinsu mai taken Ingausa STEM Education for Kids da suke gudanar da shi a duk lokacin hutun makaranta da nufin horas da yara a fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha.
Ingausa Tech Hub ya zo da salo sabo na birgewa.
Ingausa Citizen Young domin yara masu tasowa.
Da kuma nagartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, a inda ake koyarwa practically, a aikace, ba zallar theory ba kawai. A kuma tsarin STEM Education zai inganta tunanin yaranku ta yadda za su yi tunani mai ma'ana don warware matsalolinsu a aikace. Shi yasa cibiyar Ingausa Global Tech Hub ta mai da hankali kan inganta tsarin koyo da koyarwa ta hanyar amfani da kayan koyarwa na zamani. Yaranku za su samu gogewa a waɗannan ɓangarorin: robotics, basic electronics, creativity and innovation, coding.
da kuma graphic design.
Tafarkin motsa tulun baiwar da ke kansu domin a ci moriyar hikima da kwakwalwar masu tasowa.
Yaranku za su yi fice su yi kuma zarra a fannin kimiyya da fasahar zamani ko a tsakankanin takwarorinsu. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su a waɗannan lambobin wayar kamar haka.
Amma ba a sanin haka sai an sa turmi na kirɓawa.
Ingausa Catizen Young domin